Taskar labarai. Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji addu'ar da mala'ika Jibrilu ya yi wa mai sakaci a watan Ramadan. Za kuma mu kawo muku huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a wasu daga cikin masallatan Juma'a a nan Kano. Abin mamaki dai aka ce baya ƙarewa a duniya. Mai sauraro, za kuma mu kawo muku rahoton wata tsohuwar budurwa mai shekaru ɗaiɗai har 103 a duniya, wadda har yanzu take jiran saurayinta ya dawo gida su yi aure. Haka zalika, za kuma mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana da su akan labaran da kuka ji a shirye-shiryen Taska da suka gabata. Muna kuma ɗauke muku da rahoto akan sana'o'in Malam Bahaushe na dauri da yake yi don dogaro da kansa. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin Taskar na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragama shirin. Ku biyo mu.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Shugabar hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano, Dr. Binta Abubakar, a irin kulawa na sake tsarin fasalin ilimin manya gida-gida don ciyar da jihar Kano gaba bisa ƙudurin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Hukumar yaɗa ilimin manya ta jiha na sanar da cibiyoyin koyar da ilimin manya da cibiyoyin koyar da sana'o'i wanda ba na gwamnati ba na jihar Kano, waɗanda suke da rijista da hukumar ilimin manya da sabunta rijistar tasu, waɗanda ko ba su da rijista da hukumar da su gaggauta zuwa yin rijistar. Hukumar za ta tsaftace cibiyoyin da tantance su da kuma ziyartar su a cikin loko da sako da ke faɗin jihar Kano ganin sun bi ƙa'idoji da dokoki. Dr. Binta Abubakar na jan hankali ku zama 'yan ƙasa na gari wajen ba da haɗin kai da goyon baya don ciyar da sana'o'in naku gaba, yadda za ku yi kafaɗa da kafaɗa da sauran cibiyoyin koyar da ilimin manya da koyar da sana'o'i ya zama na zamani. Wannan babbar garaɓasa ce ga wanda ba su da rijista da hukumar ilimin manyan da su gaggauta domin samun rijistar tasu, waɗanda kuma ba su sabunta rijistar ba da su hanzarta domin sabunta rijistar tasu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan saƙo ne daga hukumar yaɗa ilimin manya ta jihar Kano bisa jagorancin Dr. Binta Abubakar.
Ta Kwankwasiyya ce daraja ba ta zama da mai raki, mai kamar zuwa Abba, gwamnan Kano uban aiki.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantina da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC domin akwai wanda ba na asali ba.
To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na Taska gadan-gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana addu'ar da mala'ika Jibrilu ya yi wa mai sakaci a watan Ramadan. Don jin kowace addu'a ce wannan, ga rahoton da Ɗayyabu Umar Mai Mai Rano ya haɗa mana.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taka mambari zai hau, ya taka matattakala ta farko, sai mala'ika Jibril ya ce, Allah ka nesanta rahama ga wanda Ramadana ya zo bai aikin da za a yi masa gafara ba. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ce ne amin, kuma ya ce amin. Wannan hadisi kaɗai ya isa mai hankali Idan watan Ramadana ya kama, ya zage dantse wajen ayyukan neman yardar Allah domin ya kare kansa daga waccar addu'a, domin babu mai hankalin da zai ɗauka addu'ar mala'ika Jibrilu wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata amin ba za ta hau kansa ba idan ya kuskura ya yi sakaci a watan Ramadan. Allah ka ba mu ikon zage dantse domin rahamar da take cikin Ramadan gagaruma ce. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah ya samu dace. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama, za kuma mu leƙa wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke nan Kano don kawo muku yadda aka gudanar da huɗubar sallar Juma'a a masallatan tare da wakilin Taska Aminu Ibrahim Sheka. Aminu, gare ka.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga cikin masallacin Juma'a na Murtala Muhammad da ke yankin karamar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin Malam Kabiru Badamasi Dan Taura ke jagoranta, har ma ya gina hudubarsa akan wasu muhimman abubuwa guda biyu wanda ya kamata mu mai da hankali a kansu a cikin watan Ramadana, inda ya ce yana da kyau mu ƙara himma gun yin salloli da kuma nafilfili a cikin watan Ramadana da sauran muhimman ayyuka wanda za su kai mu ga tudun mun tsira a ranar gobe alkiyama. Babban liman masallacin Murtala ya kuma ƙara cewa su ma masu hannu da shuni yana da kyau su ƙara himma gun taimakon marasa shi a cikin watan na Ramadana domin samun gwalagwalan lada a ranar gobe alkiyama.
Wata ne wanda ake yawan wato ainihin ciyarwa, ciyar da abinci. Wanda Allah ce duk wanda ya ciyar da mai azumi za a ba da shi lada kamar yayi azumin ba tare da an tauye mai azumin komai ba. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ciyarwa tana da falala ƙwarai. Allah yana cewa babu wani abu da za ku ciyar wato ainihin na alheri sai Allah ya mayar muku, ya mayar muku, ya ba ku arzikin sabon arziki kuma ga sakamako irin na lahira.
Daga ƙarshe malaman sun yi wa ƙasar mu addu'a kan ƙarin zaman lafiya da kuma ƙaruwar arziki. Aminu Ibrahim Shika.
An gaida Aminu. To anan kuma hoton wata tsohuwar budurwa mai shekaru ɗaya har 103 a duniya, wadda har yanzu take jiran saurayinta ya dawo gida su yi aure. Wakilin Taska Munzali Muhammad Hausawa shine ke tafe da wannan labari.
Kamar yadda masu iya magana kan faɗa, soyayya ga man jini, kuma kamar yadda jiya muka baku labarin matar nan mai shekaru 88 wacce ta angwance da angonta mai shekaru 43. To a yau Taskar Taku na tafe da labarin wata mata wacce take da shekara 103 a duniya. Amma ba mai sauraro, duk zaman nan da ta yi, wannan mata mai suna Maryam haka take zaune babu miji, domin kwa kai ko guda irin ta aure ba ta taɓa shiga kanta ba, ballantana a ce lallan kamun. Wannan mata da rabanta da guda tun ta sauro, ta taso ne a ɗan wani gari ƙarami, kuma takan yawan zauna a bakin gidanta ta zauna tana ta tunani, ta yadda hamma wasu mutane kan mata kallon shiri-shiri. Matar da ta shafe shekaru kusan 100 tana rayuwa ta ga yadda duniya ta canja, domin ku ta ga canji daga keken amalanke na doki zuwa mota, ta ga canji daga telegram zuwa amfani da waya irin ta zamani, kai ta ga canje-canjen dauloli da dama, kai bilhassali ma ta ga yaƙe-yaƙen duniyan nan guda biyu da aka yi. Amma fa duk abin da yake faruwa ga wannan mata shine cewa ita dai tana zaune, kuma tun da take bata taɓa aure ba, kuma kyakkyawa ce tun tana budurwarta har ta zama ta tsufa. Amma wani abin mamaki da mai sauraro zai yi saurara a nan shine saurayin da take soyayya da shi a cin wancan ƙarni da ya gabata sun rabu ne akan matsayin zai tafi wani yaƙi kuma zai dawo, shine take ta zaman jiransa, in ji Maryam, kamar yadda take shaidawa majiyar Taska. Wannan mata da ta yi 'yan littattafanta da ta rubuta kuma da wani ɗan ƙaramin lambu a ƙofar gidanta da a cikinsa take shan iska a koda yaushe ko a shanya ta da yamma. Ta ce tun ina yarinya fa muka yi soyayya da wannan saurayi nawa, kuma ya zo ya tafi yaƙi da zummar cewa in jira shi zai dawo. Da haka ni ko wannan alƙawari na wannan soyayya shi yasa na ga ba yadda za a yi in karya masa wannan alƙawari nasa in yi aure, kuma ko da yaushe ina jiransa tunda na san muddin da raina shi ma yana nan da ransa zai kuma dawo ya aure ni. Haka kullum nake tunani. Inda ta sake shaida wa ɗan jaridar cewa ita ba bata taɓa fidda rai da cewa wannan mijin nata ko saurayin da suka yi soyayya ba sama da kusan shekaru 80 da wani abu zai dawo da har ta aure shi. Mutanen ƙauyen da farko kan ɗaukanta a matsayin wata mahaukaciya, har dai da ta kai waɗannan shekaru da suka tura sai suke mata kallon wata waliya ta daban. Kuma Maryam ta ce za ta ci gaba da jiran wannan saurayi nata, tana kallon hudowar rana da faɗuwarta har zuwa lokacin da zai dawo, domin shi fa so ba ƙarya ba ne, kuma so ba a yin jabinsa, kuma so bai taɓa zama ya goge ko ya lalace ba. Wannan tsohuwa dai ranar na ta jiran wannan saurayi nata ya dawo. Allah ka haɗa mu da masu son mu irin na addini da za mu ƙaru, al'umma su ƙaru da mu. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
Masu sauraron mu, dai ku sha'afa, kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin shirin na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Da yake inganci ke tabbatar da biyan buƙata, da yawan manoma suka rungumi aiki da sabon taki na ruwa na zamani, wato Potri. Sabon takin Potri zai ba ku ninkin abin da kuke nomawa, kuma ba shi da illa ga ƙasar noma ko lafiyar ɗan adam. Fakiti ɗaya na takin Potri na ƙunshe da cokali 40, haɗin cokali ɗaya na takin da ruwa lita 20 daidai yake da takin da kuka saba amfani da shi. A samu ninkin amfanin gona kamar masara, shinkafa, gero, alkama, dawa da sauran kayan lambu. Ina kafatanin manoma, ku shiga sahun gaba don tafiya daidai da zamani. Za ku iya samun takin Potri a Kano, a Real Agro Karfi Kwanar Rano, ko a 'Yan Kaba Plaza Bypass, ko a Court Road Gyaɗi-Gyaɗi, ko a kira 09063674710 ko 08162002244 ko 08130683035, ko a Kaduna a kira 09073654867, ko a Jigawa a Tsamiya Plaza da ke Ringim, ko a kira 07061509577. Takin Potri, sauƙi, inganci, ga riba ninkin ba ninkin ga manoma.
To madalla. To yanzu kuma sai wani rahoto da ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hauwa'u Aliyu kan Karofi ta haɗa mana akan ɗabi'an nan ta yin ɗan kira. Ga dai ɗalibar.
Ɗabi'ar ɗan kira ɗabi'a ce da matasa kan yi wa 'yan mata a lokacin da suka ga sun yi kwalliya, ko kuma yi wa masu taɓin hankali ɗan kira da zummar tsokana ko jin daɗi. Hakan ta sa Taska ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tuntuɓi matasan da suke yin wannan ɗabi'a ta ɗan kira.
Ibrahim Awwal, unguwar Mahauta ya kasai. Wallahi Allah muka ɗan taɓa wani lokacin mu ma.
To me ne dalilin ku na yin haka?
Wallahi Allah kawai in mun ga sun burge mu, wata rana kawai sai mu ci dan Allah 'yan mata jimana ko 'yan mata dan Allah minti ɗaya.
Sunana Abba, a bana yi, amma ina gani abokaina suna yi.
To za ka iya gwada mana yadda suke yi?
'Yan mata jimana.
To sai dai kuma wasu daga cikin 'yan matan sun bayyana rashin jin daɗin su akan wannan ɗan kira da matasan suke musu.
Sunana Ummi Rijiyar Lemu. Wallahi dai kam an taɓa min, dan jiya ma na fita anguwa. Na ci kwalliya na fa, na ci wanka iya wanka. Wai kawai ina zuwa wata majalisa sai ji ne an ci min wai jimana. Abin nan ya ƙona min rai sosai wallahi. Kuma kin san me ya ƙona min rai ma ni? Inda a ce irin samari ne haka wanda suka ɗan manyanta haka, wanda dai kana ganin su ka san dai eh san ka ake. To ba za ka ji ciwo abin ba, to abin yana ƙona min rai gaskiya.
Sunana Kairiya Adam, ina Ƙofar Na Isa. Eh to da gaskiya an taɓa min, kuma ni ma na taɓa yi.
Kuma kin
A na daddara ai tun da da aka yi min da cewa zan ƙara yi wa duk wata yarinya ba gaskiya.
Fatan Taska dai ya kamata matasa su kiyaye. Hauwa Wali kan Karofi, Taskar Labarai.
An gaida 'yar mutanen kan Karofi. Masu sauraro, a yau kuma za mu ƙarƙare muku tarihin da muka fara baku na kasuwar Kurmi da muka faro tun daga tushe, inda a yau ma wakiliyarmu ta Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika ta zanta da sarkin kasuwar na Kurmi, Alhaji Abdullahi Mai Kano, akan tarihin wannan kasuwa. Ga dai Aisha.
Kamar yadda muka kawo muku tarihin daki-daki, to a yau sarkin kasuwar ya yi kira ga gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya zamanantar musu da kasuwar. Ga dai sarkin kasuwar Kurmin da bakinsa.
Ita ce kasuwar farko a zo a yi mana abubuwa na ci gaba na alheri, yadda 'yan kasuwa za su wadata, kuma masu zuwa su yi kasuwanci a buɗe mana su ma su yi a cikin kwanciyar hankali, cikin wadata. Ba mu da tsaro a wannan kasuwa, ba mu da hanya a wannan kasuwa, ba mu da wani masallaci ko kuma wani abu wanda za mu nuna mu ce gashi gwamnati ce ta taɓa mana a wannan kasuwa.
Duk dai abin da aka yi mana, sarakunan mu na baya can iya magabatan mu su suka yi, kuma yanzu abubuwan ma da sarakunan da suka yi na ci gaba yanzu kusan duk ina nema ya shuɗe, domin tarihin abubuwan da ake gani da ake zuwa daga ƙasashe na duniya a hawo jirgin sama a zo a kalla, a zo a gani. To yanzu abubuwan ma duk ina nema tarihin ina nema duk ya kasa sosai da sosai. Muna dai roƙo girma gwamna, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma mai martaba sarki sa baki wajen ci gaban kasuwar nan, abubuwa na alheri da muke ganin su a sauran kasuwanni.
Malam Abdullahi Mai Kana kenan da ke zaman sarkin kasuwar. A shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da tarihin wata kasuwar ta fagen naku na Kano Jalla Babbar Hausa. Aisha Shehu Kofar Waika a Taskar Labarai.
An gaida Indo. Daga fagen namu na rayuwa za ku ji rahoton da wakiliyar Hajara Attahir Jibrin ta haɗa mana dangane da yadda rayuwa take hawa da sauka da ma kuma yadda take ziga wasu masu yi mata kallon budurwa. Ga dai wakiliyar Taska Hajarar Attahir Jibrin da ci gaban wannan rahoto.
Koda ana baka ɗan turare ana jikon sabaran.
Haka yake ɗan adam, yau kake gobe sai labari, yau da kuɗi gobe cikin babu. Fagen rayuwa kenan a cikin shirin Taskar Labarai tare da ni Hajara Tahir Jibril.
Ko za ka je asibiti ka kwanta don kar ka je lahira, ƙarshe ya zara ranka na kallon ka, a dole za a haƙura, sai ka mace kamar ba a yi ba.
Masu sauraro, fagen rayuwar dai zai dinga kawo muku al'amuran da suke faruwa ga rayuwar ɗan adam wanda ke kai komo a doron wannan duniya da ma adadin waɗanda suka koma ga Ubangijinmu daga makabartu daban-daban. Shirin na rayuwa dai wani lokacin zai leka asibitoci domin kawo muku halin da 'yan uwa marasa lafiya ke ciki a asibitocin da ke wannan jiha. Wani sa'ilin kuma shirin na rayuwa zai leƙa kasuwanni, wuraren shaƙatawa da ma tashoshin mota don ganin yadda ɗan adam mai rai da lafiya yake gudanar da rayuwarsa.
To haka shi ma gado na mulki ake hawa mun gani. Waɗansu gada suke, waɗansu kwasiya suke mun sani.
Ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin na Taskar Labarai a kuma fagen namu na rayuwa tare da ni Hajara Attahir Jibril.
Kuma ta yaya ka wuce wata komai tsawon zamani. Dole a sauke ka ko ka sauka sake baiwa wani. To in ma ba ka ba mutuwa ba ta kyala wani dan wani. Sai ka wuce kamar ba ka yi ba.
Daga wannan rahoto na Hajarar Attahir Jibrin, shirin na Taska zai kuma yada zango ne a jihar Jigawa don jiyo yadda wata babbar kotu ta yanke wasu mutane biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa zarginsu da laifin kisa da gangan. Wakiliyarmu Nafisa Isa Muhammad ita ce ta zaƙulo mana wannan labari kamar yadda za a ji daga bakinta.
Alƙalin kotu ta huɗu, wadda ke zamanta a Dutse, babban birnin jihar Jigawa, Mai Shari'a Ahmad Muhammad Abubakar ne ya yanke hukunci. Bayan kammala shari'ar, alƙali ya ce kotun ta samu Hamim Auwalu da Ashiru Salisu, waɗanda ke ƙauyen Sabalari da ke ƙaramar hukumar Dutse, da laifukan haɗa baki da yaudara da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa da kuma kisa da gangan. An kama su ne bisa laifin kashe wani mai suna Tahir Adamu Hassan a ƙauyen Sabalari bayan lauyan mai ƙara ya gabatar da shaidu huɗu. Waɗanda suka gabatar da shaidu ne ke tabbatar da laifin waɗanda ake zargi, yayin da su ma waɗanda ake ƙara sun gabatar da shaidu guda biyu. Bayan sauraron jawaban ɓangarori biyun ne, alƙalin kotun Mai Shari'a AA Abubakar ne ya tabbatar da laifin waɗanda ake zargi, inda ya ce laifukan nasu sun saɓa da sashi na 96 da 97 na kundin Penal Code na jihar. Hakan ta sa kotun ta yanke hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara guda ta hanyar rataya. Sai dai kotun ta bayyana cewa ta lura waɗanda ake zargi sun nuna damuwa tare da dana sanin abin da suka aikata, amma fa dole hukunci ya yi aiki a kansu. Wannan hukuncin ya zama kashedi da tunatarwa cewa shari'a ba za ta amince da aikata laifuka ba, kuma duk wanda ya aikata laifi zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. To gani da wane ya ishi wane tsoron Allah. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
An gaida Nafisa.
To yanzu kuma sai rahoton sana'o'in Malam Bahaushe na dauri da yake yi domin dai neman abin dogaro da kansa. Ga dai wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman da ci gaban rahoton.
Mai sauraro, yau ma muna tafi da tsofaffin sana'o'in da Malam Bahaushe yake tun kakanni da iyaye, wato sana'ar da ake yi wa kirari saniya mai nono, in baka samu ba sai dai kai rago ne. Sana'ar ita ce sana'ar koli, wacce tsofaffin masu kuɗi da attajirai sun san wannan sana'ar. Haka dai ake ta yin ta tun wancan lokacin, matasa da tsofaffi suke ta yi, amma yanzu kuma matasanmu sun watsar da irin wa'annan sana'o'in, sun ɗauki sana'o'in da ba za su iya kai su tudun mun tsira ba. Yau Taska ta tattauna da Alhaji Ali wanda yake sana'ar koli.
Ta ma da daɗe sana'a ce da mata koli. An daɗe ana yi iyakacin gwargwado. Duk inda ga ɗan koli na sana'a nan, kaga Allah ya sa bai yi abin da ya kamata ba, to sai dai in ya zama rago. In ba rago ba ne shi, albarkan ma'aiki, duk inda ya je in ba a yi da shi wani wuri, wani wuri za a yi da shi. Wani wuri kuma kan ya je ma neman sa ake je ido buɗe ake son ya kasance Allah kai shi wurin. Dalili kenan daga abin da ake yi da na sayar da jarkanwa da ɗan Libya da mangul da ungurnu da tafarnuwa da targargade da masoro da kanufari da kibiya da matsefata da allura da reza, duk mun yi dama. Ko lisaniya mai nono ba.
To ai dama Hausa sun ce kowa ya bar gida, gida ya bace. Abdulhamid Ma'az Suleiman a Taskar Labarai.
Yanzu kuma sai saƙonnin da ku masu sauraro kuka turo mana da su akan shirye-shiryen Taska da kuka saurara, wanda wakiliyar karanta saƙonnin Sadiya Gamba Suleiman ta shirya tsaf don karantowa. Sadiya, gare ki.
Saƙonmu na farko ya fito daga hannun Isiya mai shadda sheka ɗan Fodiyo, inda yake cewa matar da ta kama sana'ar gwangwan Allah ya sanya miki albarka, amin. Saƙonmu na gaba cewa ya taska Allah ya ƙara zumunci, Allah kuma ya shirya matasanmu. Saƙo daga Shamsiya Umar Match Fage. Wannan saƙon cewa yake mata masu zuwa wajen boka kun manta da Allah, to Allah ya shirye ku. Saƙon Lawan mai shayi gwabare kuwa cewa ya a ra'ayina a gaskiya ilimi ya fi. Shi kuwa saƙon Abubakar Hausawa Kibiya cewa yayi masu ba da taimako Allah ya saka muku da alkhairi. Sai saƙon Kabiru Yalo inda yake cewa limamai masu huɗu ba Allah ya sada mu aladan, amin amin. A gaskiya farashin abinci yana sauka a kasuwanni. Fatan mu Allah ya kama musu, su ma masu shaguna su rage, Allah ya taimaka. Sako daga Yalo da ke Minjibir. Wannan saƙon cewa yayi maza ya kamata ku haƙura da yin koko da a bar wa mata tun da dama sana'ar su ce. Sakonmu na kusa da na ƙarshe cewa yake taska Allah ya taimaka. Sako daga ɗan mutan ƙofar yamma. Bari mu karkare da sakonnin Maman Usman da na Sadi Umar Koso ƙaramar hukumar Kubau da ke jihar Kaduna, da na ɗan Basi Wudil, da kuma saƙon 'yar mutan Fage, da saƙon Zage mai shayi Gayawa ƙaramar hukumar Ungwaggo, da na Maryam 'yar Sakkwato, da kuma saƙon Ibrahim Birga Gunduwawa hayaƙi baka ɓuya. Dukkanin su fatan alkhairi suka turo mana da shi, to mun gani muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullum dai namba turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
An gaida Sadiya, masu sauraro za kuma ku iya turo mana da saƙonnin ra'ayoyinku a kan labarin da ya ja hankalinku. A nan kuma jama'a, ana cikiyar wani yaro mai kimanin shekaru 4 da ake wa laƙabi da Dadi. Dadi dai ya ɓata ne a kasuwar Kwari a yau da misalin ƙarfe 12 na rana, yana sanye da kaya ruwan ƙasa. Don haka duk wanda Allah ya sa ya ga wannan yaro sai ya kai shi ofishin 'yan kwamiti da ke kasuwar Kwari, ko ya kai shi wajen mai unguwa Hassan da ke bakin Plaza, ko ya kira wannan lamba 08064623414, ko kuma 07033560400. Da fatan Allah ya sa a dace. Duka-duka masu sauraron mu, a nan shirin na Taska zai sanya aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai ne ya tattara min shirin zuwa gare ku. Ni da na jagoranci shirin, Jamilu Sani Darma, nake muku fatan a huta lafiya.